Ɗaruruwan mutane, ciki har da wasu marasa lafiya, sun fice daga babban asibitin Zirin Gaza a ranar Asabar. Wasu ma'aikatan lafiya sun ce an faɗa musu cewa su bar asibitin, amma Isra'ila ta musanta hakan. An dai ga mutane da dama suna tafiya a kan tituna da ke cike da ɓaraguzan gine-gine da suka ruguje yayin da ake ta harbe-harbe. A wani labarin kuma, jami'an ma'aikatar kiwon lafiya ta ƙungiyar Hamas sun ce wasu abubuwa masu fashewa biyu sun yi sanadiyar mutuwar mutane 80 a Jabaliya da ke arewacin Gaza. Rahotanni sun ambato Isra'ila cewa ba za ta iya tabbatar da cewa ta kai hari kan wata makarantar Majalisar Ɗinkin Duniya da mutane ke amfani da ita domin samun mafaka. Akwai mutane fiye da 20 da abin ya ritsa da su a cikin hoton bidiyon, kuma rabi daga cikinsu suna cikin wani ɗaki da ke ƙasan ginin wanda ya nuna al'amarin ya yi ɓarna sosai. Shugaban hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Falasɗinu, Philippe Lazzarini, ya ce ya ga hotuna masu tayar da hankali da mutane da dama da aka kashe da kuma waɗanda aka raunata a ɗaya daga cikin makarantun da ke ƙarƙashin kulawar hukumarsa, inda dubban mutane da suka rasa muhallinsu ke samun mafaka. Waɗanda hare-haren ba za su zama ruwan dare gama gari ba, ya zama dole a daina, in ji shi. A gefe ɗaya kuma, ma'aikatar lafiya ta ƙungiyar Hamas ta ce an kashe mutane fiye da 30 daga gida ɗaya a yankin Jabaliya a abin da ta kira harin Isra'ila. Rundunar sojan Isra'ila ba ta ce komai kan rahoton ba, amma ta ce tana faɗaɗa farmakinta a Gaza, ciki har da Jabaliya, domin ta kai wa Hamas hari. Ma'aikatar kiwon lafiya da ke ƙarƙashin ikon Hamas ta ce adadin mutane da aka kashe a Gaza ya kai kimanin 12,300. Ana fargabar cewa fiye da mutum 2,000 na ƙarƙashin baraguzan gine-gine da suka ruguje. A asibitin Al-Shifa, wani ɗan jarida ya ce akwai marasa lafiya da ba za su iya tafiya ba da likitoci ƙalilan ne suke kula da su. Ya ƙara da cewa sun ɗaga hannunsu kuma sun ɗauki fararen tutoci. Tun da farko, ma'aikatar kiwon lafiya ta Hamas ta ce marasa lafiya 120 ne suka rage a cikin asibitin da kuma jarirai bakwaini da ba a san adadinsu ba. Rundunar sojin Isra'ila ta musanta cewa ta ba da umarnin kwashe marasa lafiya daga asibitin Al-Shifa, kuma ta ce ta amince da buƙatar da daraktan asibitin da ya shafi waɗanda suke son su fice a ba su damar yin hakan ba tare da an kai musu hari ba. Dr. Rames Radwan, wanda likita ne da ya ce mahukuntan Isra'ila sun umarce shi da ya fice daga asibitin daga baya da wato asibitin da ya bayyana halin ukuba da mutane suke ciki, yana mai cewa babu magungunan rage raɗaɗi ciwo ko na kashe ƙwayar cuta, kuma wasu daga cikin marasa lafiya tsutsotsi sun fara fita daga ciwon da suka ji. Sojojin Isra'ila sun kai samame asibitin a cikin 'yan kwanakin nan a wani ɓangare na abin da suka kira hari kan Hamas, amma har yanzu sun kasa bayar da ƙwararan hujjoji da suka nuna cewa mayaƙan Hamas na aiki a ƙarƙashin asibitin. Sun faɗawa Falasɗinawa da ke arewacin Gaza da su fice domin tabbatar da tsaron lafiyarsu. A yanzu sun faɗawa mutane da ke Khan Yunus a kudancin Gaza, inda dubban mutane da ke Gaza suka tsere domin samun mafaka. Lukman Ahmad Abdullahi, DC News Hausa.